To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'un Kanawan Dabo, Baby Nice, gida gida Universal, gani na ƙara dawo a cikin shirin Kaddara ko Ganganci, inda na ƙara ƙwanƙwasar bazawara mai janareto domin jin mu ji ta ƙara aure, sai na ji ashe ta ƙara aure karo na biyu. To amma dai tun daga wuri ga waina, bari mu ji. A shirin da ya gabata mun ji wancan aure ya tsaya cak, an rabu. Daga nan ya rayuwa ta ci gaba da kasancewa?
Assalamu alaikum warahmatullah. Yawwa, so a lokacin ma sakamakon duka kayan ɗaki na na saida su, ban ma da kayan ɗaki, hatta gado na ma na saida a wannan kes da muka yi ta yi, shi ma sai na sake tafiya gidan aiki. Da na je gidan aiki nan ma dai, to gashi nan dai har wankin kafet muke yi. Kafet wannan har wankin kafet muke aiki dai ba laifi. To shi wannan ɗin shi kuma mijin 'yar uwata ne. Da kakan mamanmu ko da ni dai na manta yadda suke.
Gashi nan dai wannan irin ɗore-ɗore.
Yauwa, to yan uwanmu ne dai, to amma gaskiya zumuncin fa ba wani yin sa ake ba, tunda ni ita kanta ma bata mun farin sani ba, ni ma ban mata ba.
To.
Wani bai taba zuwa abun wani ba. Ba ma ni magana muke yi ba a hanya. Kawai amma dai yan uwa ne. So shikenan sai ce sai to ni ba ma ni da shi ba, ƙanina ya dinga ya nemi number ƙanina ya karɓa a wurin wani yaro da suke kasuwanci wuri ɗaya. Sai ya karɓa, sai ya kira shi. Da ya dawo gari kai sai ya zo wurin ƙanina sai yake cewa ya bashi number ta. Sai ya ce shi sai ya dinga masa hanya hanya ya ƙi basa, ya sake dawowa ya bashi ya ƙi basa number ta. Ha'a, sai ƙanin nawa ya kira ni ya ce ni fa wance wane ya dame ni, wai dole sai na bashi number ki, ni kuma gaskiya na ƙi bashi. Sai na ce to shi me zai muni, tunda ni a lokacin ma ban kawo ko zai ce yana so na ne ba, kin gane? Amma kuma na san shi dan unguwan mu ne.
Na gane.
Sai na ce to shi me zai mun yake tambayar number ta? Ya ce oh, wani dai ya ce sai na bashi number ki. Sai na ce to ka ga tunda ka ce ya dame ka kawai bashi.
A bashi.
Eh, sai ya bashi. Da ya bashi ya fara kira na muka gaisa, sai ce kina magana da wani daga wuri kaza. Sai na ce to ya gida? Ya ce lafiya ƙalau, muka gaisa. Kai tsaye ya ce mini gaskiya ni ina son ki ne kuma da aure nake son ki.
Ya ce.
Eh, sai na ce masa so kuma? Sai ya ce eh. Sai na ce kai amma fa ka san matarka yar uwata ce. Sai ya ce mini eh, na san matata yar uwarki ce, amma ya Allah bai haramta ba tunda ba nono ɗaya kuka sha ba. Sai na ce eh haka ne, amma kuma jini jini ne fa. Sai ya ce eh haka ne. Duk sanda in gaya miki fa tun daga lokacin nan da ya fara kira na a waya, wallahi wani lokacin ma sai ya kira 10, shi fa babu ruwansa, da ta katse zai sake turowa. Ni har gajiya ma na dinga da ɗaukan waya, sai wani lokacin ma na ki ɗauka, wani lokacin da ke muna aiki ne tare da wata yarinya sai in ce ɗauka ki ce ba na kusa. Eh, yan fa dame ni har yake ce min to ni fa sai dai ki yi haƙuri da ni, haka nake da naci akan abin da nake so.
Balaki.
Eh, nan dai ya dame ni kiran yau daban na gobe, a wuni sai ku waya da shi sau nawa, shi ba gajiya yake ba. To ni gaskiya har a wannan lokutan ban wani ɗauke shi a wani son shi nake ba.
Amma dai na ci ya sa ya ɗan samu tasiri.
Yauwa akwai wanda nake so ma ni a lokacin nan. Dan ya sha turo min kati ma sai in kira wancan.
To da kuɗin.
Eh, ita wannan yarinya sai ta dinga kai ke wance wallahi san maso wani da ke ga wanda ya damu da ke, kin nace wanda ma bai damu da ke ba.
Amma ke.
Na cewa ya gaya miki shi ma ya damu da ni. Kawai dai kawai yanayi ne yake sa shi baya yawan kira na.
Shi wancan a ina kuka haɗu?
Shi wancan shi ma kusa da unguwar mu yake.
Wanda kika damu da shi ɗin. Na gane.
Akwai yar uwata a unguwarsu. A wannan zuwan da nake muka haɗu.
Kuka haɗu sai kika fi son sa.
Eh, ni kuma na fi saboda yana da hankali ne kuma yana da nutsuwa Allah.
Eh. Wacce tana son namiji mai natsuwa.
Yana da irin ɗabi'un da nake so.
Wani irin ɗabi'u kike so?
Ina son namiji mai kamun kai, nutsuwa, yauwa kuma yana da addini da kyawawan ɗabi'u.
Na gane wanda bai da hayaniya.
Kin gane ai, da girmama mutane da manya gaba ɗaya, yana kuma da ilimi gaskiya.
Na gane.
Yauwa shi isa ni kuma yanayin sa yake burge ni sosai. To shikenan da yarinyar nan ta min sai ta ce to ke ki so shi mana wannan ɗin. Na ce mata ke mijin yar uwata ne fa. Sai ta ce to ke ai ƙawa ma aure fa mijin ƙawarta take yi.
To.
Na ce mace amana ba. Dai mi ta yin haka in gaya miki dai mutumin nan a hankali a hankali kuma amma ya iya kalamai fa.
A an zo gurin.
Tunda kuma ni kin ga a farko na ban saba da wannan irin kalaman masu daɗi da soyayya. A lokacin kuma sai na samu.
Kai kai kai. Kika samu 'yan kalamai ki ce dai ya rantsar da ke a kalamai.
Yauwa. Wallahi Dai ba laifi. A lokacin nan ma har wayata ta lalace, sai ce sai na ara waya na kira shi, sai ce mun wayar ki ta lalace, na ce eh. Ya ce kai akwai matsala in ba a jin muryarki a wannan lokacin. Ya turo min da kuɗi ba dai su da yawa. Ya ce gashi nan ki canza wata, ai za ki iya canza wata da wannan ko da ƙarama ce, kafin nan gaba a samu a sai babba. Sai na Eh, sai na ce to ai na ba da aka siyo min waya muka ci gaba da waya da shi.
Ana son ka wayan nan ma
A'a, gaskiya dai a lokacin ya nuna min yana so na sosai, muna ta soyayya. Da na faɗa a gida ai ko aka ce abu ba zai yiwu ba. Yar uwata ce, kowa yar uwarki kaza kaza kaza. Na ce to ai zumuncin bayi ake yi ba ma. In gaya miki a lokacin yana gida sai ta karɓi nomba ta ma. Har kira na take, wallahi ki aure shi ba shi da matsala. Ki aure shi, ni na fi so ma a kawo mini yar uwata wacce na sani. Kaza kaza kaza, baka san wacce za a ebo maka ba. Tai ta dai irin abin nan tana da iyayi ne. Wallahi tana da iyayi. Akwai kirsa. Shikenan in gaya miki muna nan muna nan sai ita cewa wai in dawo ayi aure. In dawo ayi aure. Na ce masa ina da abubuwa ne akan nan nawa, kawai ka ƙyale ni. Shikenan ba wai matsalan kayan ɗaki ba ne, ni Allah zai rufe asiri. Sai na ce na fi so na yi komai da kaina. Zan yi komai da kuɗi na, ni na fi so na yi abu da kuɗi na. Sai ya ce a'a to ai shi idan ya min abu ma ba komai kaza kaza da irin dai abun nan. Ita ma wata rana ta kira ni, wai yaushe zaki dawo ne ai auren nan? Sai na ce mata to wallahi shi ya matsu, ni ma na matsu, kin ganni nan ni kaɗai a gida, kaɗaici yana damuna. Eh, kaɗaici yana damuna wallahi, in kika zo kin ga ai sai mi zama mu biyu na ji daɗi. Na ce mata kai ki kwantar da hankalinki, akwai lokaci zan dawo ne, za a yi auren ai zan dawo ne. To shi kenan yaushe yanzu yaushe zaki dawo a yi auren nan? Na ce in lokaci ya zan dawo. A lokacin nan lokaci lokaci sai kiga ta kira ni.
Ita da kanta ba ma shi kansa jagoran ba.
ita da Kanta wai ita mai iya yi. Shikenan gaya miki wata rana ko da muna waya da shi har faɗa suka yi.
Da shi.
Eh, dama kuma na ce masa ya daina waya da ni a gabanta, ba na so. Na ce saboda kaga yanayin zuciya ba wa matar da za ta ji kana waya da wata ko da ku aurarta za ka yi ba za ta ji daɗi ba. Na ce ni ma na san raɗaɗin kishi. Idan aka yi min ba zan ji daɗi ba. Sai ya ce ai ita ta ce min fa ba matsala. Har ce masa ta yi a'a ko wayar kama ni ka daina ɓaɓɓoye min komai, ni ba ni da matsala, ai yar uwata ce, ni ba na jin kishi a kanta. Kaza kaza irin abin na ce masa baka san halin mata ba ne, kai dai ka kiyaye. Ana nan ana nan ko wata rana ya kira ni ya ce ma ai sun yi faɗa. Na ce ai na faɗa maka dama. Shikenan ana nan ana nan sai na koma. Nan ma ita ma matar da na ce mata zan tafi muka yi ta faɗa ba ta so na tafi. Eh, wance bakin ce min zaki shekara ba, na ce ni ba zan iya shekara ba. To me zaki je ki a gida? Na ce aure. Kin san shi wanda zaki aura din na ga kwanan nan ba kwanan nan kika yi auren nan biki ji daɗin sa ba, shine yanzu zaki koma. Na ce mata ina san shi. Shikenan na koma gida. Da na koma gida to fa a gida gaskiya aka nuna kwata-kwata ba a so.
Auren.
E, ba a so kowa ya ce baya so, har babanmu har mamanmu da yan uwa kowa aure bai dace ba, bai kamata ba, ya za a yi wannan aure, ai cin amana ne, jini ɗaya ba wasa ba, kaza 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 kaza. Sai na ce to ni kuma a lokacin shi kuma ya ɗauka duk baƙin cikin maganan da za a gaya masa da wani abu da za ta yi masa ita matar duk ya ɗauke a kaina. A lokacin ne ya nuna fa yana so na sosai, babanmu ya ce fa ba za a yi aure ba. Aka ƙi, kowa ya ƙi aure, sai an yi kamar za a yi sai a fasa, sai an yi kamar za a yi sai a fasa. Sai wata rana na zo na samu babanmu na ce baba, na ce me ya maka ne baka son sa? Sai ya ce ni ba abin da ya muni, ba wani abu ya mun ba, saboda dangantaka da aka haɗu da wannan yarinya shi isa kawai na ce ba na so a yi wannan aure. Ya ce amma ni yaron nan bai mun komai ba, mahaifinsa mutumin kirki ne, an yi zaman lafiya da shi kafin ya rasu. Ya ce kin ga kwa me ya muni zan ƙi shi, ni ba shi ne ba na so ba, kawai da kin ji dalili. Sai na ce to shikenan tunda wannan ne dalili ni ma na haƙura. Allah ya bani wanda ya fi shi. Ya ce na haƙura ba za a yi aure ba. Sai ya ce to shikenan duk wanda kike so in dai kin kawo shi an yaba da halayyarsa da ɗabi'unsa da gidansu, ya ce wallahi zan aura miki shi, amma ni wannan kawai kin ji dalilin abin da ya sa. Ya ce to sai na je na same shi, sai na ce masa wane, sai ce na ce ni fa kaga ma na fasa ma auren nan, kawai ka yi haƙuri ka je ku zauna da matarka lafiya. Kawai na haƙura, Allah ya baka wacce tafi ni. Allah ya sa haka shi ya fi alkhairi. Sai ya ce wai Yanzu shikenan duk soyayyar da muka yi ta tafi kenan, ba za a yi aure ba. Sai na ce to ya kake so na yi? Sai na ce auren nan ka ga matarka ƴar uwan mu ce, an ce ba zai yiwu ba. Sai ya ce kai ina, ai ba nono ɗaya muka sha ba, ai Allah bai haramta ba, ai kaza kaza. Sai na ce to ni dai, sai na ce gaskiya baban mu ya ce ba wani abu kai masa ba, kaji kaji. Sai ya ce ai ko shi daman bai taɓa zuwa ya samu baban mu ya bashi haƙuri ba, sai dai ya aika mutane, yau ko zai nemi mutane su je su bashi haƙuri. Ai ko shikenan in gaya miki sai ya ɗauki mutane irin waɗanda dai baban mu zai ga darajar su.
Na gane.
Ya ga darajar su, ya yi haƙuri, ya ɗebe su aka je aka ce wai in zo mu je a haɗu a bashi haƙuri. Na Na ce ba zan iya ba, ku dai ku je.
Har da ke?
Ku ji abin da zai ce.
Ta ina.
Shikenan aka je ko aka yi ta masa nasiha dai da sauransu, ana ta dai a kawo masa wannan misali, a kawo masa wannan misali. Ya yi shiru, can an jima sai ya ce to shikenan ku je ku yi, Allah ya rufa asiri.
To.
Babanmu ya ce haka.
Allah tabbatar da alheri.
Yauwa, to da suka zo sai na gansu sun taho suna jin daɗi. Sai na ce ya aka yi?
To kika san An samu nasara.
Sai suka ce ya yadda, ya ce aje a yi, Allah ya rufa asiri. Sai na ce anya kun tabbatar ya yadda? Suka ce wallahi ya yadda, da kansa ya ce aje a yi. Na ce to alhamdulillah. Shikenan in gaya miki aka yi shirye-shirye nan da nan, ba a je ko ina ba. Aka yi aure, dan ni ba ma wani kuɗin arziki aka kawo mun ba na auren. Na har haɗa, dama kin san baya na ce ban da kayan ɗaki. Na har haɗa na je na kai kuɗi wani gari za a yi min kayan ɗaki na katako.
To fa.
Eh, na kai wani, wani ban kai ba. Sai na shigo kuma garin nan zan yi siyayya. Irin kayan kicin haka. So dama akwai wata ƙawata da na santa tun a wani gari, ta yi aure a can wata unguwa. Sai na je gidanta na kwana. Tunda ina da number ta muna waya. Na je na kwana 2 a gidanta. Dan ni a lokacin ma ban faɗa mata ma fa aure na an ɗaura ba. Ni kuma ina gidan nata ma aka ɗaura auren. Ya kira ni yake cewa amarya amarya, na ce to an ɗaura ne? Ya ce ai an ɗaura kaza kaza. Sai ya ce gobe zai zo ya ɗauke ni. Ni kuma da na gama siyayya ta kwana 2 da ina cewa ma zan ƙara kwana, sai ya ce a'a ki dawo gaskiya. Sai na je wani gari, sai ya zo garin ya ɗauke ni. Muka koma gida. To ashe da aka ɗaura auren babanmu kuma sai yake ta faɗa. Yake ta faɗa wannan aure kaza kaza. Shi dama ai ba da ya ba kaza kaza. Yake ta faɗa faɗe fa. Na zo na samu labari an ce ai babanmu yana ta faɗa.
Faɗa.
Eh. Sai na ce to amma aka ya ce a je a yi. Na ce ni fa dan ya ce a je a yi ni da bai ce a je a yi ba ni auren nan zan haƙura da shi.
Shi ne tun da ke ma biki wani.
Yauwa, sai shikenan sai to na ga dai har na dawo babanmu ba ma ya mun magana, in na gashe shi ba zai kula ni ba.
Akan aure.
Yauwa, sai na ce wa shi wannan mijin na ce kaga ni fa auren nan ka yi haƙuri, yanzu za ka iya saki na aiko? Sai ya ce tab ai wallahi ko za a kai ni kotun ƙoli. Wallahi ba zan sake ki ba. Sai na ce to ni ya kake so na yi? Nan dai to aka dinga ba dai baban namu haƙuri, da ke kuma akwai wata ƙanwar babanmu. Ita ma ta zo ta yi ta angiza shi. Ta zo ta yi ta faɗe faɗe in gaya miki suka haɗu suka yi ta yi. A maimakon ta ba shi haƙuri ita ta dinga sa shi suka yi ta yi. Aka zo wannan aure ni dai ba ni na tare ba sai da na kwana 9 a gidanmu.
Ta.
Da aka zo tariya ma ba kowa ne ya je ba. Tunda yan uwa duk ana ganin yar uwa ce ita ma matar.
Ita yi kar a je.
Eh, kawai wasu su je wai su yi laifi.
To fa.
Eh, kowa wannan yana ba za shi ba, wannan yana, sai yan ɗaiɗaiku ne ma yan uwanmu sai maƙwabta.
Suka je.
Wanda suka raka ni. Yan unguwanmu. Shikenan muka je aka yi wannan tariya na ko na je na tare. To a lokacin kayan ɗakin ma ba a gama ba. Da muka je iba gaskiya ban mu cika kuɗi ba, kuma cikon nan da yawa don ya huce ciko. Shi kuma mutumin ya ce ga kayan nan an gama, ya ce amma tun da dai gaskiya ba ku kawo kuɗin nan ba, ya ce da irin cikon bai wuce 10,000 ba. 15,000 zan iya ba ku kaya. Ya ce amma cikon nan ya huce ciko da yawa. Gaskiya ba zan ba ku kaya ba. Sai shi mijin nawa dama fa shi ya ɗauki alkawarin zai biya ko da kuɗinsa ne. Abin da bai kai ba. Sai ya fara zazzamiya to yanzu in yi haƙuri a ɗauki wannan gado kawai tunda na sai katifa dama mu je a saka a ɗakin, idan ya je kasuwancinsa ya dawo wai wannan sauran kayayyakin wai sai ya zo ya bada kuɗi a karɓa, kuma na san haka ba zai yiwu ba. Ni kuma sai na ɓata raina. Na ce ni gaskiya kayan ɗakina nake so complete yanzu. To da ya ga dai na damu, kin san a lokacin da ake buƙatar ka.
Gishiri na kan.
Yauwa, sai duk abin da kace kana so, kuma a lokacin ma gaskiya ba shi da kuɗi fa shi ma. Shi mijin da zan aura ɗin. Shi kenan sai ya ce to in yi haƙuri idan muka aka tare zai sai da mashin ɗinsa.
Idan ya sai da mashin ɗinsa zai ba da wani abu sai a kawo a ebi kaya. Haka nan na je, ni ce in gaya miki, sai katifa kawai. Sai katifa kawai aka je da ita gidan nan. Aka ajiye, sai kayan cin abinci da sauransu dai, amma duk kaya dai suna can wurin mai Eh, sai katifa kawai.
Mai kaya.
Muna dai zaune a haka kwana na huɗu. Kwana na huɗu sai ya je sai da mashin ɗinsa. Da ya sai da mashin ɗinsa, a nan ne ma ya je su siyo mana kayan abinci da sauransu. Sai ya cire 20,000 ya ce to ga tasa gudunmawa. Sai na ce to na gode. Daga gidanmu ma mamanmu ta ba da wasu kuɗaɗen.
Aka harhaɗa.
Aka harhaɗa. Ya je ya kai wannan kuɗi, sai ya ɗauki mota, ya shigo mota, aka je aka karɓo kaya. Ranar da ya tafi iban kayan, ranar ita kishiyar tawa. So yan uwana sun zo, waɗanda tunda ni yan uwana ma na nesa duk ba wanda ya zo. Sun zo sai suka ƙara so wai su ga inda nake. Da suka zo sai nake ba su suke ce mini wai wannan aure naki ba gayyata kaza kaza, sai jin aure muka yi ba shiri. Sai na ce to ai auren namu ne ya zo da cuku-cuku da hayaniya. Kin san iyayenta har faɗa suka dinga yi da mijin namu akan wannan auren, faɗa suka dinga zagin sa, faɗa kaza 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 kaza, faɗa wai menene da menene, faɗa da babanta da shi ba irin wanda ba su ba, magana aka daina masa. Eh, suka zama ma waɗanda ma suka dangance ni kowa sai ya laifi a wurinsu.
A gurinsu.
Eh, aka daina kula kowa. Shikenan sai nake ba su labarin irin cuku-cukun da aka samu a wannan aure.
Na rigingimun aure.
Eh, ashe tana jin mutu ta ɗakinta. Suna fitowa za su tafi sai ta ce a ku tsaya mana, na gama abinci, ku tsaya ku ci. Sai suka ce to ai ki bar shi kawai, a'a ku tsaya ku ci. Sai da suka gama cin abinci sun fito sun ce to mun tafi mun gode. A to ku tsaya. Sai ta fara, tunda ta gaya muku ta ce wane ya mata kaza wane, kin gani da na ba su labari ba ko kaɗan ban ambace ta ko iyayenta ko ƴan uwanta ba, kawai dai mutane barkatai haka. Tunda ta faɗa muku labarin waɗanda suke so da waɗanda ba sa so, sai ku je ku samu waɗanda ba sa so duk abin da kuka ga dama, ko ku yi musu menene ko ku yi musu ta dinga faɗe-faɗe. Sai na ce a'a, ta tsare su fa faɗa ta dinga musu.
Bayan sun ji sun ƙoshi.
Eh, ta dinga
Da sun ji sun ƙoshi shikenan sai su karɓi faɗan.
Ta dinga musu faɗa. Shikenan sai na fito na ce to ke kuma me naki a ciki, dan kawai muna hira da baƙi na sai kuma Yawa ki sa ido ki ce za ki faɗa.
ki sa ido.
Sai cewa ta ai ba maganar sa ido bare, ta ji ina cewa kaza ina ci. Na ce to ai na san dama kina ji. Na ce to kuma da kike ji din kin ji na faɗi sunanki ko kin ji na faɗi sunan wani naki? Na ce babu ruwanki. Har makwabta ma aka zo aka taru akan mu ana ta ku yanzu har kun fara faɗa kaza kaza menene, daga zuwa ana sha'awar ku da kuna zaune lafiya menene da menene. Wannan dai ta huce. Da ya dawo ya samu labari aka faɗa ni ce ma na faɗa masa. Na ce kaji kaji yanda muka yi. Sai ya kira ta ya ce wancan biki kyauta ba don ta yi baƙi, bai kamata ki yi wannan ba.
Ki tsaya ki jiyo.
Yawa ki tsaya don kin ji tunda ke ba ke ta ce ba, bai kamata ki haka ba. Dan daidai ya ɗan yi mana faɗa muka daina, aka kawo kayan ta taya ni ma duk aka jajjera. Ita wannan kishiya tawa. To dama lokacin ita tana da tsohon ciki. Tana da tsohon ciki, muka jera kaya ana zaune dai. Ana zaune a lokacin nan muna zaune lafiya. Kullum za a ci a sha ba laifi. To sati na biyu sai ya ce zai koma wurin kasuwancinsa. Sai na nuna irin ni ba na so ɗin nan.
Irin amarya.
Na fara fishi nan dai, idan na fishin ne ya tsaya ya lallame ni. Amma fa duk sanda ya fita ya shigo, ta dinga muzurai kenan tana karewa jikinsa kallo wai kai ya shigo min da wani abu.
To.
Eh, ko kuma in ya shiga ɗakin ta ta tsare shi ta ta cewa ka so siyo. Kuma wallahi ni tunda na auren nan ma hatta irin cefanen nan da ake wa amarya ni fa ba a yi min ba.
Na gane.
Sai daga baya da ya kai mashin ɗin nan nasa da nake baki labari, ya siyo mana wani tsire. Da ni da shi ma muka ci ma fi ni ci. Kuma ita ma an siyo mata da ita da yatta ya kai musu.
Eh.
Kin gani? To ni dai daga wannan ni dai ban sake cin komai ba a wurinsa. Amma idan ya shigo duk sai ta kalle jikinsa ta gani zai siyo mata wani abu. In ya shiga ɗaki ta yi ta tsatsare shi. Ke wani lokacin muna tare wai sai dai in ji kawai ta kwala masa kira. Eh, ya zo. Idan ya je ba wani abin da za a ce masa, sai dai ki ji an yi shiru a ɗaki. Ha, ni dai ina yin shiru fa ina ɗauke abu. Wani lokacin da ke da muna cin abinci tare da ina amarya, idan ta shigo ɗakin da nake, in a ɗakin yake muka ci abinci. Da Allah bayan an gama cin abinci an ɗan hira, ai sai ka tafi ka ba mutane wuri, sai ta yi ta zama ta ki tafiya.
Ki barin ku.
I ta ƙi barin mu. Ni kuma a lokacin kana so dai ka ɗan sake, kin gane?
Shine.
To ba za ta tafi ba. Abin nan gaskiya ya fara damuna. Ni kuma inda nake yi idan mun gama cin abinci a ɗakin ta, tunda ita ma in yana Can girkin ta ne muna zuwa muna cin abinci. Da mun gama zan miƙe.
Sai ki miƙe ki
Sai na taho, sai ya dinga ce min ma a ina zaki? Ina ce masa a'a, kawai zan je ɗaki. To ki zauna mana a hira. Sai na ce a'a. Da ya zo ma ya same ni yake, na ce to ai ka san bai kamata dan mutum ya ci abinci kuma ya yi ta zaune ba.
Gaskiya.
Saboda za ka iya hana mutum sakewa a ɗakinsa. Yauwa. To amma ita kuma tana yauwa. To ni kuma abin yana damuna in ta shigo ta yi ta zaune, ta yi ta zaune. Wani lokacin ko yana ɗakin ta zai fito waje ya ce in fito a yi hira, in fito a yi hira, tunda lokacin zafi ne ma. Ke ba kya jin zafi ne a ɗakin nan ki ta zama? Wata rana ta ce "Uhum, ai ba kwa jin zafin sai kun ga ranar ɗaki na kuke jin zafin."
Ta faɗa.
Eh, ta faɗa. To ni dai ina jin su. Shikenan ya shirya ya ce zai koma. Da ya shirya ya ce zai koma. Ranar da zai koma ni ce har da su kuka.
Za a
Eh, har da su kuka. Na dinga kuka miji zai tafi. Muka rabu nan dai ya ɗan babba mu kuɗin kashewa kuma ya ban mana abinci da kuma irin ɗan kuɗin da zaka kai caji da sauransu dai.
Ta, mu ma cajin mu ya ƙare, amma kuma na labari. Masu sauraro, sai dai a tara a shiri na gaba.